Labaran duniya daga Gani Ya Kori Ji Radio Online. To a cikin labaran duniyar na yau Asabar 15 ga watan ukun shekara ta 2025, za ku ji cewa bataliyar sojin Najeriya ta 26 da ke 'Yar Gaba a ƙaramar hukumar Dutse za ta gudanar da atisayen gwajin makamai. Gwamnan jihar Kaduna ya raba babura fiye da 7,000 ga ma'aikata. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da kuɗi naira miliyan 700,000 domin rabawa ga manyan makarantun gaba da sakandare na ƙasar nan. Hukumar aikin hajji ta ƙasa ta ayyana ranar fara jigilar maniyyata aikin hajjin bana. Idan labaran duniyar ya leƙa ƙasashen ƙetare, za ku ji cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na shirin sanya takunkumin tafiye-tafiye a ƙasashe 43. Kanin labaran duniyar kuka riga kuka ji, sai ku gyara zama domin jin cikakken sa tare da ni Ibrahim Adamu Dutse. Bataliyar sojin Najeriya ta 26 da ke 'Yar Gaba a ƙaramar hukumar Dutse za ta gudanar da atisayen gwajin makamai. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai riƙon kujerar mataimakiyar daraktan hulɗa da jama'a ta bataliyar sojin Laftanar Uzoma Ugu Ofe ta sanya wa hannu. Ta ƙara da cewar za ta gudanar da atisayen gwajin makaman ne daga ranar Litinin zuwa ranar Laraba 17 zuwa 19 ga wata da muke ciki. Kuma a lokacin atisayen sojin za a je ƙararrakin harbe-harben bindigogi da sauran makamai. Da naka sanarwar ta buƙaci mazauna garin 'Yar Gaba da kewaye da kada su firgita, tare da yin kira ga manoma da masu farauta a yankin da su ƙauracewa zuwa gonakinsu da wuraren farauta na tsawon kwanakin. Kwamitin zakka na masarautar Hadeja ya raba zakkar kayayyakin amfanin gona da kuma na kuɗi kimanin naira miliyan 63 a gundumar Birniwa. Sakataren kwamitin zakka na masarautar Hadeja, Injiniya Ismail Barde ne ya bayyana hakan yayin kaddamar da rabon zakka ga mabukata a gundumar Birniwa. Injiniya Ismail Barde ya lissafa abubuwan da aka bayar a matsayin zakka da suka haɗar da buhunan gero 668 da buhunan dawa 152 da buhunan shinkafa 8.5 da kuɗi kimanin naira miliyan 17,916,000. A nasa jawabin, shugaban kwamitin zakka na masarautar Hadeja, Barista Abdul Fattah Abdulwahab, ta hannun babban limamin masarautar Hadeja Ustaz Malam Yusuf Abdulrahman, ya ba wa al'ummar Birniwa bisa bayar da zakkar su ga kwamitin masarautar domin rabawa mabukata. Tun farko hakimin Birniwa, sarkin arewan Hadeja Alhaji Abubakar Usman, ya jinjina wa kwamitin zakka na gundumar bisa zakkar da aka tara a gundumar. Mazauna garin Baturiya sun yaba wa shugaban karamar hukumar Kirika Sama Muhammad Ma'aji Wakili Marma bisa shirya taron shan ruwa na azumin Ramadan tare da mutanen yankin. Shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Adamu Kyari ya jaddada muhimmancin haɗin kai a matsayin ginshikin samun nasarar jam'iyyar. A jawabinsu daban-daban, masu baiwa gwamna shawara na musamman Alhaji Adamu Gire da Salisu Garba Kubayo sun jinjina wa ƙoƙarin shugaban karamar hukumar wajen kaddamar da shirin ciyarwa da jama'a a lokacin azumin watan Ramadana. Nasa jawabin, shugaban karamar hukumar Muhammad Ma'aji Wakili ya nuna godiyarsa ga mutanen Baturiya tare da yaba musu bisa goyon bayan da suka bashi a lokacin zabukan da suka gabata. A jawabinsa, kansilan Baturiya Ayuba Sawu ya gabatar da bukatunsu tare da miƙa godiya ga shugaban karamar hukumar bisa wannan shirya. Tawagar hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa a jihar Jigawa ta ziyarci ƙauyen Tsakuwawa da ke karamar hukumar Miga domin wayar da kan al'umma hanyoyin magance matsalar ambaliyar ruwa. Garin Tsakuwawa na daga cikin yankunan da ambaliya ta shafa a bara, lamarin da ya sake buƙatar ƙara wayar da kai tun da wuri domin rage illar ambaliya kafin farkon damuna. Daraktan hukumar NOA a jihar Jigawa Ahmad Tijjani Ibrahim, wadda ya jagoranci tawagar, ya jaddada muhimmancin haɗin gwiwar jama'a da ƙungiyoyi wajen daƙile illar ambaliya, ya kuma buƙaci mazauna yankin da su riƙa share magudanan ruwa da dasa bishiyoyi da kuma kula da hasashen yanayi domin rage haɗarin ambaliya da illolinta a cikin al'umma. Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Gani Ya Kori Ji Radio Online. Kuma za ku iya karanta wasu rubutattun labaran duniyar da muka wallafa a shafinmu mai lakabin www.ganiyakoriji.com ko kuma a shafinmu na Facebook, Instagram, YouTube channel Gani Ya Kori Ji.
Yanzu kuma kashi na biyu na labaran duniya zai ci gaba. Gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum ya baiwa jami'an 'yan sanda kyautar gidaje 280 tare da bayar da gudunmawar motoci 110 da babura 500 domin inganta tsaro a jihar. Wannan shiri na da nufin inganta jin daɗin jami'an tsaro da kuma ƙarfafa yaƙi da aikata laifuka da ta'addanci. A jawabinsa wajen bikin rabon kayayyakin a Maiduguri, Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya ce wannan tallafi mataki ne mai kyau wajen tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Borno. A nasa jawabin, gwamna ya tabbatar da cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da samar da kayayyakin aiki da duk wani abu da zai taimaka wajen tabbatar da tsaro a jihar. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya raba babura fiye da 7,000 ga ma'aikata domin sauƙaƙa musu wahalar sufuri a faɗin ƙananan hukumomi 23 da ke jihar. Daga cikin baburan da aka raba akwai 4,000 masu amfani da lantarki. Gwamna Uba Sani ya ce waɗannan babura za su taimaka wajen rage wa ma'aikata wahalar sufuri a jihar. A cewar sa, shirin na haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnatin jihar Kaduna da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa da kamfanin Fenelic Digital Service Limited da zai samar da tashoshin cajin wutar lantarki da kuma bankin Optimus. Majalisar Wakilai ta ƙasa ta amince da sabon tsarin rabon kuɗin harajin kayayyakin alatu na BAD. Ƙarƙashin sabon tsarin, jihohi za su amfana da kaso 55 yayin da ƙananan hukumomi za su samu kaso 35. Wannan mataki ya biyo bayan amincewa da rahoton kwamitin kuɗi na majalisar kan kudurori huɗu da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aikawa majalisar a watan Oktoban 2024. Shugaban kwamitin Abiodun Faleke ne ya gabatar da rahoton kwamitin, wadda kuma daga bisani 'yan majalisar suka amince da shi. Hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta ce za ta fara jigilar maniyyata aikin hajjin bana zuwa ƙasa mai tsarki a ranar 6 ga watan Mayu. Kwamishinan ayyuka da bin sawu da lasisi na hukumar NAHCON, Prince Anofi Elegushi, ya sanar da hakan a lokacin bikin sanya hannu a yarjejeniyar da kamfanonin jigilar maniyyata na bana a Abuja. Ya buƙaci kamfanonin jiragen sama da su yi duk mai yiwuwa wajen tabbatar da sun yi aiki mai inganci domin samun nasarar jigilar maniyyata a cikin nasara da kwanciyar hankali. Kwamishinan yana mai cewar a wannan shekarar za su ga an biya su kuɗin kwantiragin su cikin gaggawa. Hukumar NAHCON ta zaɓi kamfanonin jiragen Max Air da Air Peace da Umza Airline da kuma Flynas domin jigilar maniyyatan Najeriya 52,000 da aka amince su sauke farali a bana. A ƙarshe, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na shirin sanya takunkumin tafiye-tafiye a ƙasashe 43. A wata wasiƙa ta cikin gida da ta ayyana cewar Mr. Trump na shirin aiwatar da wannan takunkumi. Takardar ta raba ƙasashe zuwa rukuni uku da suka haɗar da ja da ruwan ɗorawa da kuma rawaya. Ko da yake ba amince da jerin sunayen ba, amma sun haɗar da wasu ƙasashen Afirka, amma babu sunayen manyan ƙasashen tattalin arziki irin Najeriya, Afirka ta Kudu, Algeria da Masar. Rukuni na ja ya ƙunshi 11 da aka hana 'yan ƙasashen su shiga Amurka gaba ɗaya. Sai rukuni na ruwan ɗorawa ya ƙunshi ƙasashe 10 da za a takaita ba su biza ga 'yan ƙasashen su sosai. To ƙarshen labaran duniyar kenan. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gani ya kori shi Radio Online, sai kuma editan da ya tace labaran duniyar Muhammad Sardauna, inda gabatar Ibrahim Adamu Dutse ke cewa a sha ruwa lafiya.